Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda kallon su take, idanuwanta na tsiyayar hawayen baƙin ciki da tausayin kanta. Sigari ya yi wa wani wawan ja, ya fesar da hayaƙin, ya kurɓi giya kafin ya ce, "Hajiya, ni fa na gani kuma raina ya biya, don haka kawai a bari na rage zafi kafin ta wuce garin da ba a dawowa." Wani shu'umin murmushi dukansu suka saki a tare cikin farin ciki, don tabbas suna son ganin ta wulaƙanta a rayuwarta. Cike da farin ciki Hajiya Zinatu ta ce, "Lilo, ka cire kwaɗayinka, sai ka tabbatar da ka cire sa duka." Shewa yayi a ɗan buge yana wurgar da sigarin sa ya nufi gurinta yana wani kankance ido. Zabura ta yi da sauri ta yi baya, tunkaro ta yake yana wani karkace kai tsabar bugawa da yayi. Kuka take har da shishsheka tana ja da baya. Damƙo ta yayi yana sunsunar ta, ta ture sa da ƙarfi yayi baya saboda rashin ƙarfin jikinsa da ke buge. Ƙara kamo ta yayi yana janta zuwa ɗaki. Ta ga dai da gaske nakasta mata rayuwa zai yi. Ta ji wani zafin rai, ta fincike da ƙarfi ta dawo baya ta ɗau kwaf ɗin gubar, tana jin gwara ta mutu da ta bari ya yi mata fyaɗe. Daga kwaf ɗin ta yi da sauri ta kai bakinta saboda ganin ya doso ta. Da ƙarfi aka fusge kwaf ɗin don har ruwan ya fara shiga bakinta. Cikin zafin nama Lilo ya damƙe ta ya ja baya da ita tare da zaro bindiga ya ɗora saitin kanta ba tare da ya ci ƙala ba. Su ma dukansu a kiɗimi suka miƙe cike da tsoro da mamakin ganin sa. Har dai Hajiya Zinatu da jikinta ya ɗau rawa nan take a ruɗe cikin tsawa ta ce, "Lilo, harbe ta, ka harbe sa duka su mutu mu huta, tunda ya kawo kansa ya sauƙaƙa mana aikinmu." Wurgi da kwaf ɗin yayi yayo kan Lilo, ido a rufe da ɓacin rai. Lilo na ganin haka ya saurin sakin ta zai gudu. Tamir ya bisa da gudu suka fito harabar gida, kowa na neman guduwa. Ganin Tamir ya kusa kama sai yasa ya juyo yana gudu, ba wani ɓata lokaci ya sakar masa bullet biyu. Daidai lokacin Hajiya Zinatu da Hajiya Karima sun danna Nazili suna ƙoƙarin ɗora mata sauran gubar. Cikin rashin sa'a harbin ya sauka kansa Hajiya Zinatu, ta tsakiyar idonta ya bi ya bullo bayan kanta. Hajiya Karima kuwa ta tsakiyar wuyanta ya shiga. A tare suka zube a gurin suna ta shure-shure, jini na tartsatsi bakin gani har suka daina motsi alamun rai ya fita. Ihu Hajiya Bilki ta sa tana ja da baya, fitsari na bin kafafuwanta a gigice don ta fita hankalinta nan take. Damkarsa yayi daidai zai buɗe gate ɗin gidan ya fice, aiko a haukace yake dukansa, nan da nan ya haɗa masa jini da majina, amma ya kasa sakinsa saboda har lokacin yana ganin Nazili ɗinsa a hannunsa har da kara mata bindiga aka. Ita kuwa yaron Lilo ta hango ya ɗaga bindiga saitin bayan Tamir zai harba, da gudu take tana kiran sunansa da ƙarfi, amma yayi nisa da muguwar zuciya sai dukan Lilo yake. Tana kaiwa ta janye sa da ƙarfi, daidai nan shi kuma yayi harbin, kuma nan Tamir ya ga abin da ke shirin faruwa saboda bullet ɗin direct kan Nazili yayi, da ƙarfi ya ture ta gefe, daidai nan bullet ɗin ya shiga ƙirjinsa. Wata mahaukaciyar ƙara ta saki tare da kiran sunansa da ƙarfi, daidai nan ya silale ƙasa, idanunsa na limshe za su rufe. Da zafin nama ta yi kansa tana kiran sunansa, jiki na bari, hannu ya sa cikin ƙarfin hali ya fusgo ta a hankali ya furta "I love you" tare da haɗa bakinsa yana tsotsa yana tsotsa a hankali, numfashinsa na ɗaukewa kafin ta ji tsit. Tana jin shiru, bata samu ƙarfin yin wani motsi ba a jikinsa, ta sume. A daidai nan su da Fanna da Hajiya Nuratu da Inna har ma da Anti Sa'ada da rundunar 'yan sanda da sojoji suka iso. Ihun Fanna ya razana kowa, sai a lokacin kallon su ya kai kansu Nazili da ke kwance a cikin jinin Tamir, da ke kwance cikin jinin Tamir din. Ummin na gani wani wawan jiri ya ɗebe ta, sai da Anti Sa'ada ta riƙe ta saboda hawan jinin ya riga ya tashi nata nan take. Inna da Fanna suka ɗauki Nazili, Dat kuwa kwaɓe babbar rigarsa ya cicciɓi Tamir, wasu folis suka bisa a haukace aka yi asibiti da su. Sauran kuwa Hajiya Bilki da Lilo da yaransa uku aka kama tare da kwasar gawar su Hajiya Zinatu. Emergency aka shiga da su hankali tashe saboda dubawa idan da sauran rai a tare da su. Kwana 5 Tamir bai farfaɗo ba. A kwana 5 ɗin nan duk wanda ya kalli Nazila ita zai tausayawa saboda yanayin da take ciki, sam ba ta iya ci bare sha, sai aikin kuka. Yau Su kaɗai ne a ɗakin, ita da Fanna. Fanna na lallaɓa ta akan ta daure ta ɗan ci fruit salad ɗin da ta haɗo mata. Knocking door aka yi a hankali. Fanna ta aje cup ɗin hannunta, ta miƙe zuwa ƙofar ta buɗe. Gabanta sai da ya faɗi da ganinsa, amma tuno abin da ya yi wa Bi akan Nazili sai ta haɗa fuska tana turo ƙofar za ta rufe. Saurin riƙewa yayi tare da cewa, "I love you, Fanna." Cik ta tsaya, gabanta na tsananta faɗuwa saboda zancen ya zo mata bazata. Ta jima tsaye tana jin faɗuwar gaba kafin ta juyo tana ɗan ɓata fuska, ta kalle shi, ta ɗauke kai ta ce, "Sorry, dan bana jin zaka samu karɓuwa a nan. Bayan haka ma me ka ɗauki kanka? Bayan abin da ka yi wa Bi, kana tunanin ni Fanna zan iya tsayawa na saurare ka har na iya soyayya da kai? Sorry." Tura ƙofar ta yi, ta dawo ta zauna kusa da Nazili da ta ƙura wa Mir ido, wanda ta faɗa duniyar tunani. Ita ma tunanin ta faɗa saboda tabbas ta san tana son Hamid, to amma abin da ya yi wa Bi fa. Miƙewa ta yi ta fice ɗakin saboda tana buƙatar air. Tana fita Nazili ta miƙe hankali, jiri na ɗan ɗibar ta, ta nufi gadon da yake kwance. Shafo fuskarsa ta yi tana jin sonsa da kewarsa na ɗawainiya da ita. Hawa gadon ta yi a hankali tare da shigewa cikin jikinsa tana kiran sunansa a hankali, hawaye na zubowa daga idanuwanta. Ta jima haka zuwa can bacci ya awon gaba da ita bata sani ba ma. Cikin bacci ta ji motsinsa ba tare da ta gaskata ba. Ta buɗe idanu a hankali daidai lokacin da shi ma ya buɗe nasa idanun. Idanuwansa suka sauka cikin na juna. Wata irin kankama ta yi masa da ƙarfi tana sakin kukan farin ciki. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya ɗago fuskarta yana kallo tare da lamshe idanu. "My savior, are you okay?" Daga mai kai ta da sauri tana hawaye tare da rungume sa tana cewa, "Mir, kada ka sake kwanciya ka bar ni. Mir, kai ne rayuwata. Mir." Shh, ya isa haka. Kwantar da hankalinki, ba zan ƙara ba insha Allah. Fanna ce ta turo ƙofar tana ganin sa idanu a buɗe, ta murza idanu ta ga tabbas shi ɗin ne, sai kawai ita ma ta saki siririn kuka. Hannunsa ɗaya ya miƙa mata yana ɗan murmushi, yana ɗan murmushi. Ta zo da gudu kuwa ya rungume ta, da ƙyar suka sake sa ya tashi zaune. Fanna ta je da gudu ta kira Dad. Daidai nan su Dad da Ummi da su Inna suka iso. Nan take kowa farin cikin sa ya kasa boyuwa. Dad rungume ɗansa yayi yana jin farin ciki saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki game da ciwon Tamir ɗin. Ummi ma hawaye ta saka masa sai da ya jawo ta jikinsa yana share mata. Inna da Anti Sa'ada ma sun yi masa barka da arzikin tashi. Ita dai mutuniyar tana makale kusa da shi ta ki tashi dan ita ta ma manta da wata abakunya. Can sai su kalli juna su sakar wa juna murmushi, har da wani kashe mata ido yake yi. Ita kuwa murmushi kawai take. Dakta ne bayan ya gama duba sai ya ga babu wata matsalar komai, ya so riƙe sa har bayan kwana 2, amma sam Tamir ya dage akan a sallame sa saboda jin wani mayin son matarsa da yake. Haka aka sallame sa suka ɗunguma zuwa gida hannunsu cikin na juna. Lura da hakan ya sa kowa ya fara ɗan baya-baya da su saboda gane ga dukkan alamu masoyan manta suke da kowa. Ko a mota su kaɗai ne suka shiga ɗaya, Fanna ta ja su, duk da ita ma sai da ta ringa jin kunya. Suna isa gida suna fitowa daga motocin nasu, Nafisa ta fito riƙe da hannun Walid, yana ganin mamarsa da babansa ya yanko da gudu. Tamir ya ɗauke sa yana rungume sai yana jin san ɗansa na ƙara shigarsa. A falo Ummi ta kalli Walid ta ce, "Walid, zo mu je ɗakina na baka chocolate ɗin da na sa aka siyo maka." Gyara zama yayi a jikin dadinsa kafin ya ce, "A'a, ki riƙe, Daddy na dawo zai siya min." Dad ya ce, "To ni zo mu je ka raka ni ɗaki na mu yi kallon news ko?" Shi ma make kafaɗa yayi. Inna ma ta yi magana ya ki. Anti Sa'ada ma haka. Fanna ta ce, "My boy, ka tuna abin da na ce zan kai ka na siya maka?" "Eh anti, yanzu za mu je." Gurin ta yi da gudu ya ɗale jikinta. Ummi ta kalli Nazili ta ce, "Nazili, ku je son ɗina ya yi wanka ya huta. Nafisa na can ta kai abinci can saman kuɗin." Miƙewa ya suka yi ba ko kunya, hannunsa na riƙe da nata har suka haye. Suna shiga falon ya saka wa ƙofar ki tare da jawo ta jikinsa yana jifanta da wani shu'umin kallo wanda ya saka ta sadda kai ƙasa tana murmushi. Ganin bai da shirin motsawa ya sa ta kamo hannunsa suka nufi bedroom, ta ɗauko towel ta miƙa masa, ya ƙi karɓa ya kuma ƙi ɗauki kallonsa a kanta. Da kanta ta tuɓe sa ta jasa toilet ta haɗa ruwan ɗumi a bathtub za ta juya ya jawo ta jikinsa yana ƙoƙarin tuɓe ta, ta ƙwace da sauri ta fice tana dariya. Murmushi ya saki tare da ɗaukar brush ko ina Nafisa ta gyare sai ƙamshi da sanyin AC ke tashi, don haka babu abin da za ta yi sai kawai ta fitar masa da kayan shan iska ta koma falo ta zauna tare da ƙurawa TV ido. Murmushi da zallar farin ciki na fita a fuskarta. Yana fitowa a wanka ya shafa mai tare da saka kayan da ta fidda masa, ya fesa turarensa masu tsada ya fara gabatar da sallolinsa. Tashi ta yi ta yi ɗayan bedroom ɗin wanda na Walid ne ta yi wanka cike da farin ciki dan yau sam bakinta ya kasa rufuwa. Tana fitowa ɗaure da towel sai ganinsa ta yi a ɗakin ta tsaya tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo jiki a mace, dan duk inda ta kalle shi jikinsa mutuwa yake. Ficewa ta yi ta shige ɗayan ɗakin ta, ta zauna gaban mirror tana murmushi. Riga da siket ta sa na sufa Red mai kwalliyar black ɗin ɗinkin ya zauna daram a jikinta. Ɗaura gashin kanta ta yi a tsakiyar kanta da red band mai yar kwalliya, ta fesa turare, ya shigo ɗakin ya jawo ta jikinsa yana shinshina ta. Kwacewa take son yi, ya ɗago fuskarta yana kallon tsakiyar idonta, ai kuwa nan take ya kashe jikinta, ta rasa dukkan wani kuzarinta. Murmushi ya yi tare da haɗa fuskar su guri ɗaya yana haɗa yawu kafin ya isa cikin bakin nata. A tare suka saki ajiyar zuciya, ya fara kissing ɗinta cikin sanyi. Yanda suke kissing ɗin ne zai tabbatar da yanda suke tsananin son junansu, saboda cikin nutsuwa suke. Yana shafarta, hannu ya sa ya zuge zip ɗin rigarta, ta yi saurin juya tana fidda numfashi. Ya jawo ta ta baya bayan ya zame rigar ya jefar, ya birkito ta tare da ɗaukar ta. Ta yi saurin rinsa idanu tana tura kanta a kirjinsa. A gado ya kwantar da ita tare da hayewa yana aika mata da tsimin son da yake mata. Ba su sako falon ƙasa ba sai lokacin cin abincin dare, suka taru duka gidan aka ci dinner cikin farin ciki. Walid kuwa kasa takamaiman mai basa abinci aka yi saboda kowa basa yake yi, tun daga Dad, Ummi, Fanna da dadinsa Nazili da si'in na iyakacin su murmushi. Kwanan su 5 suka tattara suka koma Abuja bayan an tura Hajiya Bilki gidan yari ɗaurin rai da rai. Sun koma Abuja da sati ɗaya suka tattara ga baki ɗayansu suka wuce Cairo. Inna da Nafisa da Abdul da Ahmad 'ya'yan Sa'ada kawai aka bari, dan har ita Sa'ada aka tafi saboda wani irin janta a jiki da Ummin ke yi. Ranar da suka isa Cairo ta ga ƙauna da gata gurin dangin uwar mijinta marigayiya Nisa. Walid kuwa sam ita bata ma san inda yake ba, bare Walid ɗin akwai rashin ji, shi yasa yake da saurin sabo. Ya shige family duk yanda Tamir ya so kin barinta aka yi ta kwana gurinsa tana yi masa dariya ya wuce yana jin wani zazzaɓin dole da ya saukar masa. Wasa wasa sai da suka share sati tana ɗakin tsohuwa, amma ganin daga sai suke ya shirya musu tafiya zuwa Greece da ke UK gurin amininsa Imran da matarsa Aisha. Bayan da suka so haka ya ɗau matarsa suka yi tafiyar su.
Sabon babin rayuwa suka buɗe a ƙasar, don tuni sun manta da Najeriya, sai love suke ci abinsu. Sun canza sun yi jazir da su, kullum suna manne da juna don wani irin so suke wa junansu mai wuyar fassaruwa. Dad da Fanna da Anti Sa'ada sun koma, don Walid dai an bar wa Ummi shi a Cairo zai zauna. A Najeriya dai aure ya tabbata tsakanin Dad da Anti Sa'ada dan an ɗaura aure. Inna kuwa kin zama ta a gidan, sai dai ta koma gidansu na Kano, aka zuba mata 'yan aikin ta ƙauye dai kuma sai labari. Ita kuwa Fanna duk yanda ta so ya kical al'amarin Hamid abin ya gagara, saboda ya nace ya koma kallar tausayi. Dole ta sauke komai ta bada kai bori ya hau, dan dama tana son abinta. Ba bata lokaci su ma suka fara zuba love ɗinsu, dan mata hana sa turowa sai bi ɗinta ya dawo. Kwance take tana bacci cikin kwanciyar hankali, ta yi wani irin haske ta ciko. Tsayawa Amir ya yi a kanta yana kallon ta cikin 'yan rigar da ta sami kama da babu tana baccinta. Komai take yi kyau take masa, har dai yanzu da ta ƙara cikowa. Zama ya yi bakin gadon tare da shafo fuskarta, ta yi wani irin juyi tana rungumo hannunsa. Murmushi ya yi kafin ya sunkuya daidai kunnenta ya ce, "Misty, za mu yi missing flight fa." Buɗe idanu ta tana turo baki cikin shagwaba ta ce, "Bacci fa nake ji sosai, my Mir." Hawa gadon ya yi tare da jawo ta jikinsa yana kallon dan bakinta ya ce, "Misty, tashi ki faɗa min wannan sleeping sickness na menene wai?" Kallon fuskarsa ta yi, sansa na ƙara huda ta, ta shafa fuskarsa tare da kai bakinta cikin nasa. Sai da ya kuma wani wankan don wancan tuni ya bi ruwa. Tare suka yi wanka suka shirya, tana jikinsa har airport. Suna isa UK, Imran da kansa tare da Aisharsa suka zo ɗaukar su daga airport ɗin. Kallon juna suke, kowace na makale jikin mijinta tana tunani to a cikin su wa fi son mijinsa. Su ma mazan tunanin su kenan na wa ya fi son matarsa a cikin su. Babban hotel ɗin garin suka sauka saboda Tamir ya ki yadda su sauka gidan Imran ɗin. Abu kamar wasa Nazila ta langwabe masa gaba ɗaya, duk inda za su tana langwabe a jikinsa, ga yawan bacci da shagwaba, ba yanda ya iya banda ya biye mata yayi ta lallaba abarsa. Nan ma sai da suka share sati 2 suna shiririta kafin suka dawo Cairo. Tunda suka dawo ya ga yanda umminsa da amma na kula da ita, sai a lokacin ya gane ciki ne da Misty ɗinsa. Nan wata sabuwar rayuwa ta tashi don ƙara ɗauke ta yi suka yi tafiya. Basu dawo ba sai da cikin ta ya kai wata 5 har ya ɗan fito kafin suka wuce Najeriya, saboda takurawar da Hamid ya yi masa a waya akan Fanna ta ki bari a yi komai sai sun dawo.
Lokacin da suka iso, Fanna na ganin cikin Nazili rungume ta tai tana murna. Hamid ya ɗan duko kunnenta cikin raɗa ya ce, "Da kin yarda an yi komai da yanzu na miki irin wannan ɗin." Hararar love ta aika masa tana murmushi. A gida ma dai Dad da Anti Sa'ada da ta canza ta koma wata babbar hajiya murna suke sosai na dawowarsu. Inda suka Dawo kuwa sai ya lallaba ta take bacci, saboda cikin wata muguwar shagwaba ya sabar mata da san jikin ma. Shi kuwa haka ya fi so dama. Duk wanda ke gidan lallaba ta yake. Abu kuwa idan ta ce shi take so, to Anti Sa'ada da Fanna da Nafisa suke taruwa a kicin a yi mata. Shi kuwa boss din shine mai bata a baki dan aikin ofis ma. Dad na ganin haka ya basa hutu na har sai Misty ɗinsa ta haihu, tunda ko ya je ba abin da yake yi. Rayuwa dai ya Allah ya canza wa Nazili ita, saboda kaf gidan har Cairo ita ce abin son kowa. Dukiya kuwa Dad ya bata kadarori sun fi a ƙirga, saboda ita ce farin cikin ɗansa da nasa. Gadan-gadan aka fara bikin Fanna da Hamid. Wani sam Tamir kasa barin Misty ɗinsa yayi ta sake sosai saboda bebinsa na ciki da kuma rashinta da baya iyawa. A haka dai har aka yi ɗaurin aure, amarya ta tare a gidanta. Kwance take a jikinsa yana bata fruit shake a baki tana sha. Ya ce, "My Misty." "Yes, my Mir." "I love you." "I love you too, my Mir. Tell me something, Misty, do you Wash?" ta faɗa kafin ya ƙarasa zancensa. A ruɗe ya aje kwaf ɗin yana tallafo ta a jikinsa. 5 years later, bayan wata 5, "Misty, kin ga waccan tana ta kallo na, har da murmushi take aiko min." Haɗa fuska ta yi har za ta yi magana sai ta fasa, ta saki murmushin da ya ƙara fito da kyawunta. Aikuwa sai gogon ya haɗa rai yana kallon ta, ta ce, "Ya aka yi ne, my Mir? Misty, ya za a yi murmushi a gurin nan tunda kin ga akwai maza?" Dariya ta yi ta ce, "Eh ya my Mir, ai na yi ne saboda tunowa da na yi babu filin kowace mace a zuciyar Mir ɗina." Kamo ta yi jikinsa tare da miƙewa yana cewa, "Mu je gida kawai, mun gama bikin kuma." Miƙewa ta yi suka fice daga babban ƙayataccen hall ɗin da ke cikin babban hotel na ƙasar Australia da suka zo bikin auren ɗan ƙanwar mahaifiyarsa Nisa. Mota suka shiga yana tsokanar ta tun ba ta kula sa har ta ɓata fuska kamar za ta fashe. Suna isuwa gidansu na ƙasar ta fito motar da sauri ta yi cikin, yayi saurin riƙo hannunta yana kiran sunayen 'ya'yansu da suke ɗaki tare da nanny ɗinsu. Da gudu yaran suka fito su biyu suka faɗa jikinsu suna cewa, "We miss you, Daddy." Kiss ya bisa kuma yana ce, "I miss you too, my angels." Kallon Nazile ya ce musu, "Abrar, Anisa, oya ku zo ku bawa Mommy haƙuri, Dad ya yi mata laifi." Shi da su suka kama kunnuwansu tare da cewa, "Sorry, Mommy." Dariya ta saki tare da rungumo su, har da shi ma dariyar suke. To alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan haɗaɗɗe, zazzafa, ƙayatacce kuma mai sanya nishaɗi, wato littafin da babu kamarsa, labarin da babu sa'ansa, wanda ya zo muku ta cikin shirin Lafazi TV. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, ta cikin littafin nan mai faɗakarwa, mai nishaɗantarwa, mai ƙayatarwa, wato Da'ima na marubuciya Mamaji. Sai kuma idan mun sake zuwar muku da sabon littafi ƙayatacce, ku dai ku danna subscribe tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro,
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.